Sanki ya kankama, tilas a sanya miyar nama yin kai tuwon girma. Shin me yasa kika min haka yau kin karya alƙawarin aure? Kin tabbatar mini cewa dukkanin damuwa ta kya kore. Shin me yasa kika ɗauki zigar mutum wanda ya zama ɗan kore? Kin ce idan da akwai so na kira yana na baki fure kore. Mun yi dashen soyayya ni da ke gashi ya ga zama sare. Na san da duk abin da yawa farko a dole ba zai kare. Duk wanda ya rage sansa da gaskiya zuciya ɗaya ya more. Amiya ƙwarai na zaman madani da ke wata rana ma kere. In har kika yi hukuncin san da ke ranki tilas zan zare. Shi ɗan gida ba da daraja ta da wanda yake bare. Zoben zamar soyayya ta ki na sha takar da na kwakware. Sabo idan rabuwarsa da zafi san ba zan saba ba. In an faɗi zuma zauna tilas wata ran sai an saba. Ba wai nufi na ne na zamo da musa mai kin sabo ba. Dan kun ga tarken wawa yake zancen bahaushe na duba. Dan kin sani kin shaida zuciyata ba za ta amince ba. Dan Allah kar da ki min haka kin sani dai ba za na ji daɗi ba. Ban so ki bayyana kalmar ki laifin da na yi miki na tuba. In har kina so na to me zai sa ba za mu yi aure ba? Dukkan abin da yake karko ba ki masa kushe ba. Na so ginin da muka yi na tubalin so ba ke rushewa ba. In kaddara ta zo wa ɗan adam san ba zai kaucewa ba. Na bar wa Allah zaɓi kalige wanda ba zai cuta ba. Na san rabin kwano a gare shi samsam ba za ya gujewa ba. In har akan soyayya ta ki ne to ba zan cire raina ba. In waiwaye ya zama na dan tafiya ba ya ayo duba. Ki nazari da tunani na san bai ki mance mafari ba. In har da wasa ne kika furta wannan kalamin ban so ba. Na sha kiran ki waya ko kin gani san ba kya yi ɗagawa ba. Komai idan yayi zafi haƙuri ai ba zai zam cuta ba. Shi dai tuwo sunansa tuwo dukan sai ba zai sauya ba.